بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'adu, masu bibiyan mu a dai wannan shirin mu na mu koyi tajwidi, mu koyi karatun Alkur'ani mai girma kama anzalahu Allah subhanahu wa ta'ala, ina mana sallama wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna magana akan alwaqafu alqabih, ma'ana darasin mu shine alwaqafu wal ibtida. Mun gangaro mun zo akan alwaqafu alqabih. Kama kulla, idan muka ce alwaqaful qabih shine waƙafi mummuna wanda malamai suka hana tsayawa a kansa illa bidarura, saboda haka ma ake ce masa waqfu daruri, ma'ana bai halatta in tsaya a kansa ba, amma dalilin lalura na atishawa, dalilin lalura na tari, dalilin lalura na yankewan numfashi, dalilin lalura na wani abun tsoro da zai gifto mun, wa'annan sai in tsaya a kansa, a nan ya zama alwaƙafu ad-daruri. Amma in na tsaya haka ba da wa'annan dalilai ba, ya zama alwaƙafu alƙabih. Mun ji nau'i na ɗaya a cikin alwaƙaful qabih, mun ji annau'u Thani daga abin da ya shafi alwaqaful qabih. Wal yawm sanatahaddath insha Allah an nau'i thalith. Yau za mu yi magana akan nau'i na uku, watan an-nau'u thalithu minhu, nau'i na uku a cikin abin da ya shafi alwaqafu alqabih, huwa ma awhama fasad al-ma'ana wa fihi su'u adabin ma'a Allah. Shine wanda lokacin da mutum ya yi karatu sai aka samu rudani, ma'ana sai ma'anan abun ta ɓaci. Idan an lura a nan usani mun yi wata magana, muka ce daga cikin nau'ul waqful qabih a nau'ul Thani shine mutum ya tsaya akan kalma afadal ma'ana amma ghairu maqsud, ya ba da ma'ana amma ba ma'anar haka ake nufi ba. Muka ba da misali da me? Yudkhilu man yasha'u fi rahmatihi wadh-dhalimin, yudkhilu man yasha'u fi rahmatihi wadh-dhalimin. Idan afada al-ma'ana lakin ghairu maqsud, ma'ana tayi amma ma'anar shirme ce, ma'anar bata ba da yadda ake so ba. To amma shi kuma wannan an samu wahayi ne na wahamu ne na fasadul ma'ana, kuma wa fihi su'u adabin ma'allah, an samu munana ladabi tare da Allah. Ma'ana yana da bambanci da wancan. Shi wancan afadal ma'ana amma ghairu maqsud, wannan kuma gaba ɗaya ma an samu su'u adabin ma'allah. As-su'ul adabi ma'allah hadha la yajuz, wa huwa min aqbahil qabih. Wa huwa madha? Min aqbahil qabih, mafi munin muni.
Huwa ma'ana muninsa ya kai inda ya kai a samu irin wannan wakafi wanda yake ba shi da kyau. Misalinsa alwaqafu ala lafzi, kamar mutum ya zo ya tsaya akan lafazin la yastahi. Misali,
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، إن الله لا يستحيي، إن الله لا يستحيي.
وقفت هنا للضرورة للتعليم. Wannan na yi tsaya ne ana dan a koyar ko dan masu karatu su fahimta, amma la ya juzu. Idan mutum ya tsaya akan la yastahi, ya ce inna Allah la yastahi. Idan muka fassara wannan wa kafna ala lafzi la yastahi, wannan ba zan iya ma fassara shi ba, wa hada mustahil, iyadu billah. Idan mutum ya tsaya akan wannan, wa hada waqafun qabih min aqbahil qabih, aqbahul qabih, hada la yajuz.
Wa aqbah wa ashna' min hadha alwaqf ala almanfi alladhi ba'dahu al-ijab.
Wanda ya fi muni, ya fi illa, mutum ya tsaya akan irin wannan waƙafi, kan waƙafi ala, kamar mutum ya tsaya akan fa'lam annahu la ilah, fa'lam annahu la ilah. Me yasa bai ce fa'lam annahu la ilaha illa Allah ba? Qala la ilaha, sai me ya kore, bai tabbata ba. Wannan waƙafin shi ma in za a fassara shi, munin sai yayi muni. Wa hadha min akbahi al-waqf, hadha qabih wa hadha akbah. Hakan nan tsayawa wa ma arsalna min rasul, wa ma arsalna min rasul. Idan mutum ya karanta haka ya tsaya wa ma arsalna min rasulin, ya ce ba wanzan da muka aiko. Kene yana nuna kenan Allah bai aiko manzanni gaba ne ba, amma Allah kuma shi ya aiko manzanni, ya tabbatar da wannan. To alwaqfu ala hadha wa ma arsalna min rasul, wa hadha qata wa huwa waqfun qabih, qabih jiddan jiddan, fa innahu yuaddi ila nafi irsali jami'ir rusuli. Domin idan ka tsaya akan wannan, kana nuna ka wato an kore Allah bai aiko wani manzo ba kwata-kwata. Wa ma arsalna min rasul, ma wa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi idhnillah, wa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi idhnillah. Wa hadha al-ma'na tatika al-maqsud, afada al-ma'na wal maqsud. Amma wa ma arsalna min rasul, wa hadha yuaddi ila nafi irsal jami'ir rusul, wa hadha la yajuz. Mutum ya faɗi wannan. Wala budda an yantahi ila ma yajuzu an yaqifa inda. Ba makawa mutum ya isa wurin da ya dace ya tsaya. Wa ma arsalna min rasulin illa liyuta'a bi idhnillah. Idza waqafta ala huna waqafta waqfan hasana, ka tsaya waqafi mai kyau, wannan yayi. Fa in lam yaf'al wa ta'ammudil waqfa alaihi, idan mutum bai yi haka ba, ya zo ya tsaya da gangan, ya yi zunubi, zunubi mai girman gaske. Wasu sashen malamai ma suka ce irtadda anil islam, suka ce wannan izaye idan yayi ta'ammudan ya fita daga musulunci, li'annahu qala inna Allaha la yastahi, iyadu billah, li'annahu qala wa ma arsalna min rasul. Wannan baya halatta a samu wannan, domin me? An samu su'u adabin ma'allah, wa hadha la yajuz wa la yajuz. Wannan shine annau athalis min alwaqfi alqabih, kuma da shi za mu tsaya insha Allah ta'ala. A darasin mu na gaba za mu zo mu daura annau rabi minhu insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.